Da haka akwai cuta yanzu da take yaɗuwa cikin mutane na ƙaryata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba tare da ilimi ba, da son zuciya. Kurin mutum yana jin hadisi ya ce ai wannan hadisi ni ba zan yarda da shi ba. Me yasa ba za ka yarda da shi ba? Ba ilimi zai kawo maka ba. Sai ya kawo ta shubha, ai hadisin, ai wannan hadisi ya taba abin da ya shafi mutunci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka ce masa ta wace fuska? Sai ya taka maka bi. Alhali kuma wannan hadisi ya ratso shekaru da dama, ba wai mutum yanzu ya kirkire shi ba. Hadisi da yake cikin irin Bukhari, yake cikin irin Muslim, yake cikin Musnad na Imamu Ahmad, yake cikin Sunan na At-Tirmidhi ko Sunan na Ibn Majah, ko yake cikin Sunan na Abi Dawud, ko hadisin da yake cikin Sahih na Ibn Khuzaima, ko Al-Mustadrak na Imam Al-Hakim, ko Sahih na Ibn Hibbana. Waɗannan littafai ne da duk duniyar musulunci an san su, ba wai yau aka rubuta su ba. Inda ma hadisi ne da yake cikin wani littafi can garib da ba a taɓa jin shi ba, ko wani littafi sabo wanda yanzu aka rubuta shi ko jiya ko shekaran jiya, to sai kai shakka. Amma hadisin da ya ratso shekara 1000, kuma Bukhari da Muslim ba wasu littafai da a duniyar ilimi ta addini a wannan al'umma da aka karanta su ake koyar da su a duniya, babu littafan da ya kansu in ka cire littafin Allah Alkur'ani. Duk inda ka je ana karanta su, hatta waɗanda ake da saɓani da su a wajen hadisai, misali kamar Shi'a. Shi'a suna da hadisansu daban, su ma suna karanta waɗanda littattafai, ko ba komai ba don su samu abin da za su kafa hujja da shi ga Ahlus sunna. Da haka suna karantawa. Da haka littattafai ne da tun da aka rubuta su zuwa yau duniyar musulunci ta san su. To ya za a yi hadisin da ya ratso waɗannan gima-giman malaman da Allah ya samar wa al'umma, waɗanda ba wai su Bukharin kaɗai ba, tun daga marwaita hadisan, tun daga malaman su Bukhari ɗin da malaman malaman su da tabi'ai da sahabbai, abin ya tuwa har zuwa yanzu. Sai yanzu kurin wani zai zuwa ƙarshen zamani sai ce wannan hadisin ya ci mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallama. In ka ce nuna min wani malami da yi wannan bayani, babu. Shine yanzu kurin ya yi hangen shi, kuma da zai kawo ya ce hadisi ne bai inganta ba, ya ka dalilai da malamai suke bi, sai a ce to kana da hujja, amma hujja za ta iya zama karɓaɓɓiya, za ta iya zama ba karɓaɓɓiya ba. Da haka sai a nuna hujja, a bi ta hujja kuma a mai bayani. Amma wannan fa da ka haka kurin mutum zai tsaya da ka, sai ga yana ta jayayya abin. Wani in yana yi sai ya baka tausayi, ya baka haushi, ya baka tausayi jahilci, ya baka haushi, kaga cewa yanzu har wannan ma ya cancanta yi magana akan abin da ya shafi addinin Allah. Saboda duk mai hankali ya san cewa abin da yake faɗa shirme ne da shiririta, ba abin da yake daidai ba ne. Yanzu ka duba a wannan zamanin hadisin da aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a tasu bata ta qaumin, ya zo wani guri da mutane suke tara shara, fa bala qa'iman, sai ya bawali a tsaye. Shi kenan sai ya zama an ce an ci mutuncin shi, saboda kurin shi yana rayuwa a Hausa, a garin Hausa ya taso iyaye da kakanni, wanda yake fitsari a tsaye arne ne, mai yi a tsugunna musulmi ne. Kurin shi al'ada garin su ya kalla. Da zai tuna cewa akwai wasu jama'a ba shi ba, akwai 'yan China, akwai 'yan America, akwai 'yan Birtaniya, akwai 'yan ina ne, akwai al'umman da ba ma su san bawali a tsaye ba, ba san bawali a zaune ba, a tsugunne. Su abin da suka sani ma a tsaye. Su kuma waɗannan, to in suka ji wannan hadisi, su kuma me za su ce? Za su ga normal ne, ba wani abu ne a gurinsu. Ashe kaga kai a nan ba ilimi ba ne yake hukunta ka, al'ada ce. Al'adar ka ce take hukunta kana jin cewa abin da ake ba daidai ba ne. Amma da suka yawo a duniya, akwai gurin da zaka je, ka je airport ma ka kewaye ta, ba inda zaka yi bawali a tsugunnan, dole ka yi a tsayen, domin ko ina haka yake, a tsayen ake yi, kuma a gurin su daidai ne, ba wani abu ne. To kaga nan fa an rawaito, maimakon ya tsaya ce meye hikima? Na ɗaya dai abin da hadisi yake gwadawa, in ka yi bawali a tsaye ba kai haramun ba. Wannan fikihun, ka gane wannan fikihun. Da haka in ka je inda ba zai yi ka yi a tsaye ba, a zaune, a tsugunne, to yi a tsaye, baka saba Allah ba. Shi ma hadisin cayi ya zo gurin bola subata, dan a nuna cewa guri ne da idan mutum ya tsugunna akwai yiwuwa ya ɗebi najasa, ya ɗebi datti, ya ɗebi cuta. Da haka fa bala qa'iman. Kuma yin wannan ya gwada cewa ba shi ne abin da manzo Allah yake yawan yi ba, yanzu ana ma halacci ne a yi. Da haka in ka je inda ko ka ga wani yayi, kakka ɗauka haramun yayi. Yanzu in kana karanta fan malamai fa, kana karanta ko Fathul Bari, Ibn Hajar ya ambata tsarki da ruwa, tsarki da ruwa, ka yi bawali, ka yi tsarki da ruwa, ko bayan gida ka yi tsarki da ruwa. Akwai al'umman da suke a gurin su mata ne suke yi, namiji ba sai yana tsarki da ruwa ba.
A gurin su mata ne suke yi. To shikenan sai ka zo karanta musu hadisi manzon Allah yana tsarki da ruwa, shikenan sai tsalle sai an ci mutuncin manzon Allah saboda kurin ya saba al'adar su. Kaga ba haka ba ne. To ba ka ɗauko al'ada ka hukunta addini da ita. Ita al'ada ita ake hukunta ta da addini, in ta dace da addini a batta, in ta saba addini a watsar da ita. Amma ba za ka ɗauko addini ka hukunta shi da al'adarka ba. To yanzu wanda ya zo yana wannan magana, kurin mujarradin wannan dan an faɗi wannan ya ce ai an wulaƙanta annabi. To in ya je gurin mutanen da su kuma aka san al'adar shi, shi kuma ya zai yi a nan? To don haka za ga irin wannan yana nan da dama. Ko mutum ce ai hadisi yana koyar da ta'addanci. Wani hadisi ya koyar da ta'addanci? Wai manzo Allah ya ce umirtu an uqatila nas, an umarce ni in yaki mutane hatta yashhadu an la ilaha illallah, sai sun shaida babu abin bauta da cancanta da gaskiya sai Allah. Sai ce ai ta'addanci ake koyarwa. Ina ayoyi da yawa na Alkur'ani da suke magana a yaƙi? Qatilul ladzina yalunakum minal kuffari ala tuqatiluna qauman nakasu aymanahum wa hammu bi ikhrajir rasul wa hum bada'ukum awwala marra atakhshawnahum. Hadisai, ayoyi da dama da suke magana, to su ya zaka ɗauke su? Da haka sai kamata yi ka ce to wannan hadisi da aka ce annas, me ake nufi da annas? Kowa da kowa ko a'a akwai wanda aka togaci? Sai malamai su yi ma bayani. Lafazin annas amun ne yuradu bihi al-khusus, ba duka mutane ba, ana nufin mushrikai, kafirai. Shi yasa a cikin hadisi ce hatta yashhadu an la ilaha illallah. To sai kuma ka tambaya, to ya ake jihadin? Kowa ake yaka ko akwai sharaɗai, akwai ka'idoji? Sai a gaya maka ana bin mataki kaza, ana bin mataki kaza, ana bin mataki kaza. Yanzu mutum ilimi yake nema ake bashi, amma kullum mutum ya zauna ya ce ai ya saba. Shi yasa waɗannan mutane masu wannan aƙida, in akwai ayoyin da inda ba a cikin Alkur'ani suke ba, san yadda za su ɗauke su ba. Ayoyi ne a cikin Alkur'ani, dan suna tsoron zo ce ba su yarda da su ba, an san wannan kafirci ne a fili. Domin duk mai irin wancan to zai diro kan ayoyin Alkur'ani. Da akwai ayoyin da za a karanta Alkur'ani sai ga cewa a irin wancan tunanin sai mutum ya ce to ai waɗannan ayoyi sun saba. A cikin Alkur'ani ne fa Allah yake cewa manzon Allah wa takhshan nasa wallahu ahaqqu an takhshahu. Yanzu wannan jimlar in ba Alkur'ani ta zo ba sai wani ce an zagi annabi. Allah ya ce wa takhshan nasa. Hanna na Aisha tana cewa da manzon Allah zai ɓoye wani abu Alkur'ani da ya ɓoye irin wannan ayoyi. Amma manzon Allah bai ɓoye ba, saboda Allah ne yake magana da manzon Allah. Manzon Allah bawa ne a gurin Allah, da haka duk abin da Allah ya gaya manzansa daidai ne. Amma yanzu in ni ne na zo na kalli manzon Allah na ce wa takhshan nasa, kana tsoron mutane, to na yi rashin kunya dan ban kai ba. Amma Allah ya ce wa takhshan nasa, Allah ya ce abasa wa tawalla an ja'ahu al'ama. Ayoyi ne da suke magana kan wani abin da manzon Allah ya, Allah ya ce ba haka za a yi ba, ga yadda za a yi. To irin waɗancan mutane ce waɗannan ayoyi in ba dan Alkur'ani ba ne suna tsoron su faɗa. Da haka ba a ƙaryata hadisan manzon Allah da ka ilimi ne. In kana da hadisin da baka gamsu da shi ba, kawo hanyar da malamai suke bi. Akwai ka'ida ta kaza ta kaza. Ba haka kurin aka karɓa hadisai ba, ba haka kurin kuma ake karɓar abin da ya zo a cikin littafi ba, sai da aka ɗora ka'idoji kuma a kansu don a kare wannan addini. Da shi ne a kare addini. Amma aka buɗe ƙofar duk wanda ya ga dama ya karyata hadisi, duk wanda ya ga dama ya karyata ayar Qur'ani, to addinin ma gaba ɗaya zai tafi ne. Domin abin da kai kake gani daidai, wance yana ganin shi ba daidai ba ne. Abin da wance ya gani daidai, wannan yana ganin ba daidai ba ne. To wace ka'ida ce ta ilimi za ta zo ta raba mana gaddama? Malamai da suke cewa akwai hadisai raunana, ai da ilimi suke bayani. Wannan hadisin yana da rauni saboda dalili kaza da kaza da kaza da kaza, wanda a ka'idar hadisi wanda malamai suka sanya ka'idojin da suke da goyon bayan ayoyi da hadisai da kuma fahimtar magabata, to a ka'ida kaza wannan hadisi ya saba wannan ka'ida, da haka bai inganta ba. Wanda kuma yake gani ya inganta sai zo ce eh, a nan da kaza da kaza da kace ga amsar, sai a ba da amsar, sai zama da ilimi ake bayani ba wai da ka ba. Da haka duk wanda yake jayayya cikin ayoyin Allah, to zaka tarar cewa ya kama hanyar bacewa.